Alaikum jama'a masu bibiyan mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka. Yau na zo muku da wani application wanda mutane da dama sun san shi, wasu suna yin amfani da wannan application mai suna Branch. A shekarun baya an samu alkhairi sosai a wannan application. To yanzu ma sun ƙara dawowa suna ba da bonus da wani bonanza fiye da ta baya ma na wannan sabuwar shekarar da muka shiga. Da Allah idan ka san wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga gani. A gurguje cikakken bayani akan wannan application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma kamar sauran wallet ne da i koma yanzu wacce za ka iya tura kuɗi daga wallet zuwa wallet. To amma shi wannan da yake yanzu akwai bonus suke bayarwa, mai ƙoƙari mu samu wannan bonus ɗin, sannan ko da ba ka amfani da shi ba ka ga ka amfana. Wanda idan kuna kallo haka za ku ga a nan sama an sa 300, wanda application ɗin ban fi minti 2 da ɗora shi a status ɗina na WhatsApp ba, mutum ɗaya ya rijista ga nan suka ba 300. Wanda a nan idan kuka duba invitation ɗin nan za ku ga sun ce suna ba da 300 da naira 50 idan ka gayyaci mutum. To ko da baka gayyaci mutum ba za ka iya amfani da wannan application ɗin kuma ka cire kuɗinka. Nan take za ka iya samun ₦550 ka cire ta ka je ka sai kati ko ka sauke ta a account ɗinka. Kawai abin da suke so shine idan ka yi rijista da application ɗin ka gama rijista, za ka zo nan wajen akwai waje da aka sa nan wajen a nan ƙasa, za ku ga an sa a inviting ɗin nan. Wannan wajen da aka sa inviting friend ɗin nan gashi nan. Kawai abin da za ka yi, za ka zo nan wajen da aka sa enter promoting code ɗin nan, sai ka rubuta wannan wajen, wannan rubutun gashi nan akan screen, na ɗora muku shi akan screen, kawai shi za ka ɗora, shi ne invitation code ɗin, wanda ko da kai a misali ko da ka gayyaci wani ya rijista da link ɗinka, to nan wajen ya kamata ya zo ya danna ya rubuta invitation code ɗinka. Kamar ni yanzu misali in kai kwafin wannan gashi nan akan screen na ɗora muku shi, in ka rubuta wannan wajen a wajen invitation code ɗin nan zan samu ₦300 a kanka, kai ma haka za ka yi, kai ma ka samu naka. To kawai yanda za ka yi rijistar application ɗin a gurguje kawai shine kamar haka. Bari mu koma mu fita daga wannan, sai mu je mu nuna muku yadda za ku rijistar sa tun daga farko har ƙarshe. To kamar dai yadda kuke gani a nan, idan mutum ya gama yin rijistar sa complete, ka gama sa akwai in ka gama rijista za su baka wani waje da za ka sa a bayananka kamar da BVN da sauransu dai, za su yi maka tambayoyi. BVN ɗinka, account da sunanka da email ɗinka da number waya. To kana gama sawa za ka zo nan wajen wannan wallet ɗin. Ga wani waje nan an sa Fund wallet. To abin da ake buƙata kawai a wajen Fund wallet ɗin nan shine nan za ka sa musu ₦300 kacal ko ₦50, amma ka sa musu 300 an fi samun bonus ɗin da yawa. To kawai za ka danna nan wajen ne kamar haka, wajen da aka sa Fund wallet ɗin nan, sai ka zo ka danna nan wajen da aka sa fund with own account. To misali sai ka danna nan, sai ka tafi continue. To sai ka zo wannan wajen ka danna continue ɗin nan, za su ce ka zaɓi account ɗin, sai ka zaɓi wannan transfer ɗin. To wannan transfer ɗin kana zaɓa za su baka account number, za su baka account number da za ka yi fund wallet ɗinka. To yanzu gashi nan kana sa kuɗi a wannan account number taka, za ka ga kuɗi ya koma cikin wannan wallet ɗin naka kai tsaye, kuma za ka ga kuɗin naka maimakon 300 da za ta shigo 'yan mintuna kaɗan za ka ga sun zama 500, a kusan naira 550 kenan sun baka bonus. To ya kamata gaskiya kar ku yi wasa da wannan application ɗin, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan application ɗin saboda ana samun alkhairi sosai, wanda kuma da a baya wanda suka yi shi yanzu ya dawo, sai su ci gaba da sharing ɗinsa domin su amfana da abin da application ɗin ya zo da shi. Allah ya ba mu sa'a. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu za ku dinga samun sa.